ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. To ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba ko, wanda yau ita ce ranar 8 ga watan 5 shekara ta 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 22 ko? 22 ga watan 11 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan insha Allah ta'ala shine darasi na 83, haka ne ko? Darasi na 83 a cikin wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To, muna magana ne akan al-mafahimul khati'a ko fahimta ta kuskure wanda akan ɗora matasa a kai. Mun ji na ɗaya, faminal mafahimil khati'a allati turabba alaiha ko tarabba alaiha ba'd al-jama'at. Wasu daga cikin ƙungiyoyi yadda suke tarbiyyar 'ya'yansu. To mun ji cewa al-istihanatu bi amri al-aqida, a wayi gari ƙungiya tana wasa da al'amarin aƙida. Wannan mun ji bayanai ko? To insha Allah. To yau na biyu, wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a, har yanzu yana daga cikin waɗannan fahimta na kuskure allati yurabba alaiha shabil muslim, wanda ake tarbiyyar matashi musulmi akai, gharsu buthuri taqlid fi qulubihim, wato dasa jiyoji na taƙalidanci, dasa jiyoji. An san jiyoji, jam'i na jijiya. Yawa, a sanya ainihin taƙalidi a zuciyan matasa, wa tarbiyyatihim ala ta'assub li madhhabin min al madhahib al muttaba'a, sannan a yi tarbiyyar matasan akan ta'assubanci ga wata mazhaba daga cikin mazhabobin da ake bi. Kar a manta, mazhaba kusan kala biyu suka zama daga baya. Akwai mazhabobin da ake bi, akwai mazhabobin da ba a bi. Ba wai mazhaba Hanafiya, Hambaliya, Shafi'iyya, Malikiya ba su kaɗai ba ne, akwai sa'irul mazahib. Ana ganewa? Akwai sa'irul mazahib, su ma suna nan, amma wasu Allah bai sa sun yi suna ba sakamakon yadda yanayin almajiranka yake, yanayin yadda saƙonka yake tafiya. Idan Allah ya baka zaƙaƙuran almajirai, sai su yi ta yaɗa karatunka, suna yaɗa fahimtarka. Ana ganewa? Sai a wayi gari duniya ta karɓi karatunka, sai a wayi gari duniya ta karɓi saƙonka. Jama'a muna fahimtar wannan? Idan aka samu zaƙaƙuran almajirai, idan ba a samu zaƙaƙuran almajirai ba sai a ji shiru. Ƙwarai kuwa, yanzu a wannan zamanin ko ka ce a duniyar Najeriya, ai kaga babu kaman ɗaliban Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria a wajen yaɗa me, bayan ma ba wai kaɗai yaɗa karatuttukan malamin nasu ba, a'a.
Sai da suka samu abin da ake ce tsari na documentation, duk abin da ake suna taskace shi kamar an san haka za ta kasance. Yau gashi ana fito da abubuwan da wata rigima ta taso, idan aka jeho wani karatun Malam Albani sai rigima ta warware, ko ba haka ba? To wannan inda ba su yi haka ba, da yau kila ya za a yi labarin al'amarinsa ya tafi kenan. To shi ma haka Sheikh Ja'far, alhamdulillah, ba laifi, ya samu zakakuran almajirai sun yada karatunsa. To kowane malami ya danganta da irin ɗaliban da ya samu waɗanda suke jajircewa a wurin yada abin da ya bari. To shi yasa aka samu mazahib almuttaba'a, aka samu wasu mazhabobin da ake bi, aka kuma samu wasu mazhabobin da su ba a bin su saboda ba su ma shahara ba. Jama'a, muna gane wannan? To daga cikin kurakuran da malam zai mana magana a nan yau, cewa a dasa ma matasa ko a dasa wa matashi son bin mazhaba ta ƙalidanci. Idan malam wane kaza yake, nima shi zan yi. Wannan ta ƙalidancin yana nan cikin Izala a ƙwarai kuwa. Ba mu karatu mu kai shi nesa, mu kanmu muke kamuwa. Ana ganewa? In dai karatun Allah muke yi, mu gyara mu. Idan mun gyaru sai mu kira wani ya mai. Ai babu fa'ida mu gyara wani mu mu lalace. Ana ganewa? Ni abin da nake muku fahimta ku da nake yi, kuna karatu don Allah ne, kuma ni da ku nake magana. In karatun ya kai ma wani, Allah ya kaddara da rabonsa, amma ni da ku nake magana. Kuma ni in zai magana ina faɗan abin da iya fahimta ta kenan. Yawa, an jima in ka gano kuskure ne sai ka neme ni, ni ma sai in dawo ce jiya na yi kuskure, ga daidai yadda yake. Ba shi kenan ba? Tunda addinin ba na ba ne, nawa ne? Na Allah ne. So don haka dasa matasa akan bin taƙalidanci, don wannan matsala da muke gani yanzu, akwai masu wahalar da kansu sai sun kare Izala. An zagi Shek Balalau, an zagi Shek Kabiru Gombe, an zagi. Kana wahalar da kanka ne. Me zai hana a zage su suna talla aƙida? Kana ba kanka wahala ne wai domin wani ya fito ya zagi Shek Balalau. Idan da a ce karatun Shek Balalau da ya yi aka soka, fito ka kare karatun, ba sai ka ce ina kare Shek Balalau ba. Da ka kare karatun sai a ce, ah, ashe ba shi kadai ba ne, ya haifi wasu. Ana fahimta? Ba za ka fito ka ce ka fito kare Shek Kabiru Gombe, na ji wani malami yana taɓa ƙungiyar Izala, to ya yi hankali, mu ma bari mu fito mu taɓa shi. To na me? Dan ya taɓa Izala, ba taɓa ta ba ma ya yakushe ta, ya ma kai mata bugu. Ana ganewa ai? Baka taɓa samun ɗaukaka ba sai da masu suka, sai da masu faɗa da kai. A wasu lokuta ma masu faɗa da kai ke tallata ka. Ka je ka bibiyi labarin da'awar manzon Allah. Wani mutum sukar annabi aka kai mai, ya dawo almajirin annabi. Suka aka kai mashi, sukar manzon Allah. Kar ka saurare shi, yana raba uwa da ɗa, yana wannan, yana wannan, duk kun karanta. Daga baya kuma ya dawo almajirin manzon Allah. Wani ma saboda sukar da aka kai mai ta annabi, sai da ya ji wa almajiran manzon Allah ciwo, sai da yawa annabi barna. Daga baya gane kai, abincin da ake faɗi, ni na yi mu'amala da bawan Allah nan, na ga saɓanin haka nan, don haka ni ma na bi shi. Nawa aka yi? Jama'a, muna ganewa? Don haka ni ina kallon mutum a nau'i na wahalalle ya ce zai kare shugaba Balalau. Shugaba Balalau bai da buƙata a kare shi. Shek Kabiru Gombe bai da buƙata a kare shi. Ba su da buƙata ka kare su, ka ƙyale su abin da suke yi, matuƙar gaskiya ne. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Jama'a, muna gane wannan? Da yawan mai suka ka shi yake tallata ka. Ku bar su da Ubangiji ya kare su, shikenan. Amma a taba aqida suka ku yadda. An gane bambanci? Akwai bambancin kare ashkhas, akwai kuma kare aqida. Idan da wani zai ɗauko shugaba Balalau sai ya jingina shi da wata mummuna aƙida, to sai ka tsaya tsayin daka ka kore mai wannan aƙidar.
Ka tabbatar da cewa sunna yake karantarwa. Bayan ka yi wannan, sai ka tabbatar da illa wancan aƙida, don haka ma ka kore wa shugaba. Ana ganewa? Yanzu ba shi kake karewa ba, me kake karewa? Aƙida da ake magana a kanta. Wasu lokuta ban faye son magana kan wannan ba, amma nakan kawo mana wannan mu gane. Sai ga mutum yana ta kumfan baki. To kaji, wasu lokuta ma in ba sa'a kai ba, shedan ya ja ka, ka je kana abin ba don Allah ba. Shi ai wani shine ke kare mu, shi ke kare mu. Kun gane magana? To Allah ta'ala ya tsare mu daga shedan ta inda zai bullo. Allah ya tsare mu daga sharrinsa. Don haka dasawa matasa ta kalidanci a zuciya da yin tarbiyyar matasa akan ta'assubanci, maƙalƙalewa wata mazhaba almuttaba'a. A ƙasan nan mun samu matsala wallahi, anan ban so in kama suna. Da al'umma sun ɗora akan sunna, musamman mu a jihar Kaduna, da aka samu wani ya dawo da tunanin mazhaba, ya zo ya ta rigima sai an bi mazhaba. Sai aka samu wasu matasa da matasan karatu ne, duk sun susuce, sun sako sunna, sun koma bin mazhaba. Ba kowace magana da mazhaba ta kawo bane sunna. Za mu ji wannan. Ba kowace magana bane. Akwai magana da mazhaba ta kawo haka take, akwai magana da mazhaba ta kawo ba haka take ba, ba haka take ba, kuma ba za a bi ba. An fahimta ai? Ga sunna, ga sunna. Ba yadda za a yi wani mutum aikin shi ci karo da na annabi kuma ya zama shi ma a daidai yake, kuskure yake. Ko mun girman shi, diya kake ganin girman sa, ko da Imamu Malik ne, ko da Imamu Shafi'i ne, ko da Imamu Ahmad dan Hanbali ne, ko da Imamu Abu Hanifa ne, ai bai kai girman manzon Allah ba. Ko ba haka ba? Ina matashin da ana ce masa cikin sahabbai, ana cewa abin nan, yana cewa annabi ya ce, ana Abubakar da Umar, babanka na ga Abdullahi da Umar ne ko da babanka da Abubakar da babanka ba haka muka ga suna yi ba. Ya ce tur da ku, ina ce muku annabi ya ce, kuna cewa Abubakar da Umar, kuna cewa kala Abubakar da Umar. Kaga yanzu wannan ya san darajar annabi, ya san ma'anan ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku masu imani, kar ku shiga gaban Allah da manzansa da wani aiki ko da wata magana. Ana ganewa? In dai Allah ya ce ko manzan Allah ya ce, to da ukulla qaulin inda qauli Muhammadin, ku watsar da kowace magana idan ga maganar manzan Allah. Ana gane wannan ko? Yawwa, wani sai ce wai to ai idan ba a bi malaman mazhaban ba, wai ba za a iya gane addini ba. Tambaya, kafin a haifi malaman mazhaba, mu fara ma da Imamu Malik da aka fi bi a nan, an haife shekara ta 93 bayan hijira annabi, wato bayan shekara 83 da rasuwa annabi, ko ba haka ba? Shekara 83 da rasuwar annabi aka haife shi. Da Allah, waɗanda suka zo kafinsa da malamansa ba su iya addini ba kenan, ko ba haka ba? Tunda su ba su bi malikiya ba, akwai malamansa wanda su suka koya mai addini, kuma su ba su bi malikiya ba, ya addinin su? Wanda suka yi addini shekara 83 nan, su duk ba su iya addini ba. Sannan ana haihuwarsa ne ran nan ya zama malami mujtahidi. Ashe kenan kaga kusan shekara 100, ko ba haka ba, ana addini kafin shi ya taso. To idan an shekara 100 ana addini kafin ya taso, ya aka yi addininsa ya fi nasu inganci? Jama'a, ko muna ganewa? Ta wace hanya addininsa ya fi nasu inganci? Wannan ina kafa mana hujja mu kalle ka auna abin da lafiyayyen hankali tukun da Allah ya baka. Ba kuma ana sukar waɗannan malaman ba ne, a'a, waɗanda suke janyowa a yi wannan magana su ne masu gabatar da magana waɗannan malaman a imma akan maganar manzan Allah. Jama'a, muna gane wannan ko? Yawwa. Kuma za ka ta ganin a kawal a ce kaza fi kaulani, kaza Shafi'i, Maliku, kaza wane, kai ta ganin abubuwa. Nan kusa alfiqhu alal mazahib al arba'a, littafin da ke magana alfiqhu alal mazahib al arba'a, kowa kana jin fahimtarsa. Yake cewa ɗora matasa akan bin mazhaba badalan min tarbiyatihim ala ta'assubi li sunnati rasulillahi, maimakon a tarbiyyantar da matasa akan kishin sunnar Manzon Allah.
Madadin a tarbiyyantar da matasa akan kishin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tarkul amali bi kulli qawlin jaa hadithun nabi sallallahu alaihi wasallam bi khilafihi, da barin yin aiki da kowace irin magana shine tarkul amali, haka ne ko? Bi kulli qawlin, barin yin aiki da kowace magana wanda hadisi ya zo da saɓaninta. A samu wata magana hadisi ya zo da saɓaninta, to ka aje aiki da wannan, shine kake Ahlus sunna. Idan ba haka ba, ka zama ahlu mazhaba, ba Ahlus sunna ba, ka zama ahalin mazhaba. Kasa wani ce ai in ya zauna ma sukan mazhaba yake yi. A'a, ma'azallahi, ba haka ba ne. Amma ka sani, idan ana maganar manzan Allah, idan ana maganar manzan Allah Annabi Muhammad, to fa babu wani wanda za a iya ɗago girmansa ya yi kafaɗa da kafaɗa da Annabi, ko da Sayyidina Abubakar ne, ko da Sayyidina Umar ne, ko da Sayyidina Uthmanu ne, ko da Sayyidina Ali ne, kowane ne baya iya yin daidai da Annabi. Kamar yadda kowa baya iya daidai da Annabi, haka maganarsa ba ta iya daidai da ta Annabi. Ana ganewa? Domin shi manzanmu Annabi Muhammad, Allah ya wanke shi, ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya furta son zuciya. Wa ma yantiqu anil hawa, Annabi baya taba furta son zuciya. In huwa illa wahayin yuha. Idan Annabi ya furta to wahayi ne, amma in ba Annabi ba, kowa yana son zuciya. Ana ganewa ai, kowa yana son zuciya, babu wani mutum face yana yin son zuciya idan ka cire manzon Allah. To shi yasa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce take da garanti, babu ja a kanta. To ka maimako a tarbiyyantar da matasa kan kishin sunna ta manzon Allah da barin aiki da kowane irin zance wanda hadisin Annabi ya zo da saɓaninsa. Ana ganewa? Ba wai hadisin ba ne yake da saɓani ba. Misali, wata magana an ce ka miƙe tsaye, hadisi ya ce ka zauna, to yanzu sai ka bi na hadisi ka ajame, shikenan, saboda hadisi ya zo da saɓaninsa. Wasu suna cewa ba a yin azumin sittu Shawwal saboda Maliku ya ce makaruhi ne, ko? Sai mu aje maganan Maliku, mu aje Malikun karan kansa, Allah ya masa rahama. Maliku, Imamu Malik, Allah ji kansa da rahama. Sai mu ajiye shi a nan, mu ajiye maganarsa, mu ɗauki maganar Annabi Muhammad. Ya ce duk wanda ya azumin Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya biye da azumi shida a Shawwal, kamar ya yi azumin mai shekara. Da haka mu kan magana Annabi muke. Akwai sittu Shawwal, akwai sunna ce gigir zaunanna tun daga manzan Allah har zuwa sahabbai, har zuwa tabi'ai, har zuwa tabi'ut tabi'in. Da kowace irin magana. Haka idan Imamu Shafi'i ya kawo magana, hadisi ya zo da saɓaninta, sai mu gaida Imamu Shafi'i, mu masa addu'a ta neman gafara da rahama, amma mu aje maganarsa, mu ɗauki maganar wa? Jama'a, kuna fahimta? Ita wannan sunna ba labari ba ce, aiki ce a aikace, aiki a aikace. Labari kaɗai bai sunna. Kuma idan aka tada zafin kai ba a gane ma sunnar, sai an kwantar da hankali. Eh, nan gaba za mu yi bayanin ina ne za a bi mazhaba kuma yaya ake bin mazhaba idan lokaci ya bani. Da cewa su kansu malaman nan guda huɗu, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad dan Hanbali, dallul ummata ala ittiba'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Su ma fa sun karantar da mutane su bi manzan Allah ne. Karantar wadda suka yi wa mutane cewa a bi Annabi ba a bi su ba. Ana ganewa? A bi Annabi ba a bi mu ba mu. Eh, wa tarku aqwalihim idza sahha alhadithu bi khilafiha. Bayin Allah. Eh, suka ce a bar zantuttukan mu A bar zantuttukanmu idan zantuttukan nan namu sun saba wa hadisi. Dukkan malaman nan sun faɗi haka. A aje maganganunmu idan sun saba wa mai hadisi. A aje maganganunmu idan sun saba wa hadisi. Kuna fahimta magana? Idan maganar mu ta saba wa maganar annabi, a aje maganar mu. Yanzu kai da ka riƙe maganar su ta saba wa ta annabi, yanzu yaya, masoyinsu ne kai? Kaga baka zama masoyinsu ba, kuma baka yi musu adalci ba. Wannan littafi ƙarami na manta sunansa, ina jin Ibnu Taymiyya ne ya rubuta. Subhanallah, wanda yake magana akan al'a'immatul arba ɗin nan. Raf'ul malam ko anil a'immatul alam, ina jin shine ko wanda yake magana akan abin nan na mazhaba. Wato kullum abin da ake so ɗalibin ilimi a ɗora shi akan bin annabi. Kuma babu ko shakka bin annabi a inda ya ma daɗi da inda bai maka daɗi ba. Akwai inda in aka ce ka bi annabi za ka ji ba daɗi, saboda za ga kai dai wannan abin in dai kai kaman ba dai aka kaso ba, akwai cutatuwa, musamman inda aka ce ko ka taimaki wani ko ka yi ma wani kaza, ko sai ka ji abin wani iri. To ka bi annabi a inda kake so da inda ba ka so. Kware kuwa, kar ka zama kawai kai sunna ka aswaki. Da ko ba haka ba, da aure ko ƙara aure, duka sunnoni ne, amma akwai sunnonin da su mun aje su gefe. Ka da san ai ba wanda ya kai annabi sadaka, ko ba haka ba? Wannan sunna tana da wuyar bi. Abubuwa da yawa wanda annabi yake yi sunnar sace. To mu ji yake cewa faqala al-imam shafi'i, Imam Shafi'i yake cewa idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Idan hadisi ya zo da inganci, ya tabbata annabi ya faɗi, ni wannan ita ce mazhabata. Wadribu bi kitabi hadha ardal ha'id, ku jefa littafin nan na bayan katanga. Mutanen nan bayan Allah ne. Idan hadisi ya tabbata ya inganta, mazhabata kenan, akan shi nake nima. Kaga shi ya kuɓuta, ko ba haka ba? Ya kuɓuta, ya zauna lafiya. Ya ce ku ɗauki abin nan maganganuna ku yada su bayan katanga. Idan za mu gaya wa kanmu gaskiya, ‘yan uwanmu, kun sani sai dai ku yi haƙuri. Irin tsaurin nan da ake yi idan kana da bambancin izala da wani, ba ni da wannan tsaurin. Yauwa, ba na ganin ‘yan izalan Jos a matsayin wani abu daban. ‘Yan izala ne su ahalus sunna, mu ma ‘yan izala ne ahalus sunna. Ana ganewa? Fahimta kuma da saɓani wannan ba za a gushe ba na yi. To tsakani ga Allah a wannan ɓangare, ‘yan uwanmu ‘yan izalan Jos su suka fi wannan matsala. Ga hadisi kuru-kuru, ga yadda annabi ya yi sallah, wannan ai ta rigima da mutum, ko ba haka ba? Ga hadisin cewa kar a take wando, ba a ce wando mutum kai ya tsawo, kar a take wando shine laifi. To bai yiwa ka zo kana take wandon kuwa, ba daidai ba ne. Ana ganewa? Suna da abubuwa da yawa da suke da tsauri, cewa kaza ai mazhaba ta zo da kaza, ba shine abin la'akari ba, ya manzan Allah yayi. Bai yiwa ga aikin annabi kai tsaye. To mafi yawa dai gaskiya su ake samu da irin wannan. To kaji akwai kuma wasu idan aka ƙetare mazhaba ne an ƙetare karatunsu, don haka suke rigima kar a wuce mazhaba, ko ba haka ba? To malam fa a tsaya kan mazhaban nan fa don za a shiga rudani. Eh? Wai za a shiga rudani. Malam sai ka shiga sharhin hadisai, kaga malami ya bugo hadisai kamar guda 10 zuwa 15 zuwa 20 kamar suna karo da juna. Idan ya fara ma tahalili sanka sanka, sai ka ji karatun yana zama, ashe ba rudani, kai ne ka fara rudewa saboda ba karatun, ba jari ka shiga kasuwa. Amma yanzu da yake baka jarin, yana baka jarin, to yanzu kana gane inda kasuwar ta sa gaba. Yau kar ka zo ka ce ba yadda za a yi annabi faɗi magana kuma ta ruɗa mutane, bai yiwuwa.
Ba ka da jari ne da zai iya karɓar wannan saƙon. Kan ne haka, amma bari ya ɗauki saƙo ya daidaita. Jama'a muna ganewa? Yawwa, idan annabi ya faɗi magana, wato haka take, duk wata hikima kuma iyakarta kenan a maganganun manzan Allah. So kaji, to ana samun waɗanda in aka ƙetare karatun mazhaba an ƙetare karatunsu. Ana gane wannan ko? Yawwa, ko kuma wasu idan an wuce mazhaba iya fahimta su kenan, iya abin da suka fahimta shine mazhaba, su ma nan rigima za su tada, kar a wuce littafan mazhaba. Sannan bugu da ƙari, wasu kuma son zuciyarsu ne haka, tsantsan san rai ne. Shi ko mutumin da yake kan san rai ba yadda ka iya da shi. Idan mutum ya ɗoru a kan san rai, ka rabu da shi kawai ka kama harkar gabanka. Hatta wa'annan muƙabaloli da ake, ba kwanan ana cewa za a muƙabala ba, ina jin ana ta yawo wai za a muƙabala akan riƙe hannu, akan sallama ɗaya, akan rawani ba sunna ba ce da sauransu. Babu ko shakka irin waɗannan muƙabaloli ba su da wani amfani, domin kowa ya zo ne yana kare ra'ayinsa. Me yasa? Ai magana ce guda. In mu fara da rawani. Rawani ko da ana ganin cewa misali Larabawa na sawa kafin zuwan manzan Allah, amma dai ya tabbata annabi ya sa rawani kuma ya yi shafa a kai, sai mu bar rawani a matsayin sunna mu zauna lafiya. Mu a wurinmu rawani sunna ne ga wanda yake so ya rawani. Ana ganewa? Maganar sake hannu, mu a wurinmu ba a sake hannu a sallah. Riƙe hannu shine sunnar Manzon Allah. Hadisai ga sunan, bayanai ga sunan, malamai sun yi bayani. Duk bayanin da kake nema, wanda ya zo yana so ya gamsar da kai akan sake hannu, babu abin da ya kawo shi wurinka sai son zuciya. To kuma da wuya ka iya gamsar da shi, tunda ya yi haka ne asali don ya saba maka. Ya saki hannun ne domin a gane shi ne mai sakin hannu, ba ya saki hannun don haka karatu tabbatar ba. Ka lura, idan mutum ya saba maka da gangan, to ka rabu da shi kai aikin gabanka. Wanda ya saba maka da gangan, rabu da shi ka yi aikin gabanka. In ba haka ba za ku lalace tare. Kai ba kai karatu ba, shi bai yi ba. Kai baka karantar ba, shi bai yi ba. Amma ni ban ga dalilin yin muƙabala ba akan riƙe hannu ko sakin hannu. Ba buƙatar muƙabala akan wannan, ba buƙatar. Gaskiya a fili take, yadda ka ga rana ta fito. Maganar riƙe hannu, duk annabawan Allah sun yi sallah kuma gaba ɗayan su riƙe hannu suke a sallah. In mutum ya ga dama ya koyi da Annabi Muhammad ya riƙe hannunsa a sallah, in bai ga dama ba ya bari, fa huwa sahibu hawan, ma'abocin san rai ne. Ku bar shi akan san ran shi, ku ci gaba da karatu, kada ya bata muku lokaci. Jama'a, ko muna gane wannan? Abu ne mai sauƙi. Kai ka san akwai sigogi na sallama a cikin sallah, ko ba haka ba? Ga hadisai na rututu: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Wannan cewa assalamu alaikum, an ce annabi yana yin sa a nafila. Ana ganewa? Da cewa kuka yi a zo a yi karatu, kuma ma idan ana tattauna tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin malami da malami, magabata cewa suke munazara. An zo ne ka fahimtar da ni abin da ban gane ba, in fahimtar da kai. Kuma wannan munazaran tana da sharuɗa, daga ciki akwai ikhlasi. A zo dan Allah ba dan in kure ka ba. Amma tun a majalisi na ce kai jahili ne, kai ma wawa ne, kai tun da ka saki hannu wawa ne kai. Ai bai kai haka ba. Don mutum ya saki hannu ba sai na ce mishi wawa ba, ba sai na ce mishi jahili ba. Sakin hannu na fi danganta mutum da son rai, ya fi min daɗi in ce ya bi son ran shi ya bar hadisi akan in ce masa wawa, akan in ce masa jahili. Mu kiyayi irin wannan, ba daidai ne ba. Kuma kowa yake yi ba daidai ne ba, komin karatunsa, komin ɗaukakarsa, kuma ka'inan manya kunu.
Kai kuma idan aka gaya ma gaskiya, kada yawan ɗalibanka ya hana ka karɓar gaskiya. Kana da yawan ɗalibai, idan ka karɓi gaskiya za ka ji kunya. Babu wanda ya taɓa karɓar gaskiya ya ji kunya, ba a taɓa samu ba. Wani mutum ya karɓi gaskiya, ya sako daga kuskure ya bi gaskiya kuma ya ji kunya, ba a taɓa samu ba. Sai dai Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Jama'a muna ganewa, mafi yawan abubuwan zaka ga akwai ƙarancin ikhlasi, ba daidai ba ne. To daga cikin sharuɗan munazara akwai ikhlasi, akwai ikhlasi. Ana ga gaskiya tana wurin abokin maganarka, kamar yadda Imamu Shafi'i yake cewa ban taɓa tattaunawa da wani ba, tattaunawa ta ilimi, face sai na roƙi Allah ya sa gaskiya tana bakinsa in fahimci gaskiyar nan in yi aiki da ita, saboda domin Allah yake yi. Yanzu wannan shine zai buɗe baki ce wani jahili ko ce wani bai iya ba, ba daidai ba ne. Ni wannan abun ban ga dalilin muƙabala kai ba, a fahimta ta ban ga dalilin muƙabala kai ba, ko wasu abin na zauna ita taratsi, amma kau da ba abin da mafi yawan wa'annan abubuwan koyawa matasa rashin kunya ake. Ana ganewa? Kai ne kana da ɗalibai 10 ko 20, ni ma ina da 10 ko 20. Sai na zauna na cewa ɗalibai na kai jahili ne, kai ma kana cewa ni jahili ne, ina cewa kai wawa ne, ni ma kana cewa ni wawa ne. Don Allah me muke koya almajiranmu? Eh? Ina son ka kawo min kasad guda wanda Sheikh Abubakar Ahmad Gumi ya soki wani. Guda ɗaya. Me yake koyarwa? Karatu. Ba karantarwa yake ba? A gaban shi akwai wanda suka saba mai, kuma malam bai gaba da su ba. Ya kawo fahimta su saba wa fahimtarsa, kuma a ci gaba da tafiya tare, saboda bai ce dole sai an bi mai ba. Ba diktatoriya ba ne. A gaban shi fa almajiransa. Yau dan ka ji zafin wani almajirin shaggumi kana sukan shi dan ya saba malam, baka yi adalci ba. An saba Imamu Malik, an saba Imamu Shafi'i, an saba wa manyan malamai na duniya, almajiransu na gabansu su saba musu. Don haka wallahi jama'a mu kiyaye, shedan yana shigowa cikin lamuranmu. Shedan ya zo ya kane kane ya hana mu zaman lafiya. To Allah shi gyara zuciyarmu. So don haka ita dai gaskiya guda ɗaya ce. Imamu Shafi'i ya ce idan hadisi ya inganta shine mazhabata, in ya inganta ni ma akan shi nake, na sauka daga duk wata magana ta a jefar da ita can bayan katanga. Wa qala al-imamu Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya ce haramun ala man lam ya'rif dalilana an yattabi'a mazhabana. Haramun ne ga mutumin da bai san hujjan mu ba ya kama bin mazhaban mu. To fa ashe kai dan mazhaba, duk abin da aka faɗa a mazhabance ana ganewa ai. Babu wata mazhaba fa ta addini, ba san ko gomance ni ba. Babu wata mazhaba da za a ce ita ce mazhaba ta addini, don ba addinin ba ne ya bata abin nan, wato kamar lasisi ko approval cewa ita ce mazhaba ta addini. Almajiransu naƙali ne daga almajirai. Ma'anan mazhaba shine yanzu kamar a nan masallaci muna da malamai masu karantarwa. Akwai Malam Nura shugaban majalisar malamai ko akwai Malam Jamilu, akwai Malam Shamsu da kuma shugabanmu gaba ɗaya Sheikh Azzamfari. Duka waɗannan kowa yana karantarwa da Sheikh Malam Khalifa da sauran malamai. Duka waɗannan malaman idan ka tattara kowa yana da makarantar shi da yake koyarwa. Sai ɗaya daga cikin almajiransu ya je wani wuri sai ya ce fahimtar malami na wane shine kaza a daidai nan wurin, malami na wane ya tafi akan kaza, shine mazhabin shi, abin da ya tafi akai kenan. Kaga yanzu labari yake baka na abin da malaminsa ya tafi akai, malami na wane. Daga haka fa wannan mazhabin suka bulla. To idan aka samu magana 10 akan aswaki, mazhabin Maliku kaza ne, akan kaza mazhabin Maliku kaza ne, akan kaza mazhabin, a samu wannan abu sai a tara, sai wani ya tattara sai ya yi mazhaba. Wa'annan littafan da kuke gani irin su Akhdari, su Ishmawi, su Risala da sauransu, ba fa littafai ba ne da Imamu Malik ya san da su cewa an yi ne akan mazhabinsa, akan fahimtarsa. Kun babu wani mutum da zai ɗau alƙalaminsa ya rubutu kowaye face sai an samu kuskure. Ana ganewa? In zan iya tuna cikin Lawali da Sani, ba fa ina kuskuranta da malaman ba ne, cikin Lawali da Sani cewa Uba shi ke da, in zan iya tunawa kenan an daɗe, uba shi ke da alhakin saiwa ɗiya kayan kwalliya tana ɗakin miji. Wato duk sanda kayan kwalliyanta ya ƙare sai ta yi babanta magana, sai sai mata kayan kwalliya ta ƙara burge miji. Ni kaga wannan kunya zan ji kunya a ce mutum ya haifi ɗiya, bayan ya haifi ɗiya ya ɗauki ɗawainiyarta, ya sa ta karatu, ya sa ta komi, sai ta kai mace inganta ina so in aura, kuma ya kawo kayan kwalliya na ba da, ni kuma ina jin daɗi. Ni dai wannan kunya zan ji, ba zan iya haka ba. Ana ganewa? Kaga wannan dole mu bashi a babi na me? Dole a bashi a kuskure, ba haka yake ba. Komi na ɗawainiyarta ya koma kan mijinta. Idan muka koma hadisai haka za a tabbatar. Haka nan a cikin Iziya cewa idan ka auro mata guda biyu, 'yar gidan manomi talaka da 'yar gidan yallaɓai, in ka tashi zaka sai zane misali, zaka sai mu wannan dan daidai irin gidansu, wacce zaka sai daidai irin gidansu. Daga ƙarshe ƙarshen littafi. Ana ganewa? Kaga wannan dole kuskure ne. Idan za mu kawo irin wannan ai suna da yawa. Na dan mana misali ne mu gani. Yanzu wannan sai mu ce daidai ne? Adalcin da Allah ya ce a yi ya fito a nan? Eh, saboda wannan babanta mai hali ne sai a je a sai mata atamfar 50,000, wani a sai mata ta 5,000, kuma duk matanka ne. Ai dole wacce in ta kwalliya ta burge ka saboda tana ɗauke da kayan kwalliya kenan, komai za ka sai mata. Kaga duk ba daidai ne ba. Idan muka ce za mu kawo to irin wannan, za ka iya samun kurakurai tare da cewa malaman sun yi abin da suke iyawa wurin ganin sun karantar da al'umma addini. Idan aka samu irin wannan rashin daidan, sai a aje rashin daidan a ɗauki me daidai. Idan ka ce dole sai an bi malaman akan kuskure, kai ma baka isa ba, ba a bi, an ƙi a bi, ka yi abin da za ka yi, ko ba ka ba, an ƙi a bi. Ya ka ce hai wa'annan su ne masu zagin malamai, wa ka ji an zage shi? Wannan magana za ka maimaita a gaban Allah, ko ba ka ba? Imamu Abu Hanifa ya ce haramun ne gare ka ka ɗauki magana ta ka yi aiki da ita ba tare da ka san dalili na ba. Wa adaha min zalika, abin da ya fi wannan girma ma wa amar ya fi wannan ɗaci, tarbiyatul afradi ala ta'atil amya liqiyadatil jama'a. Yan izala, karatu ya zo kanku. Kware kuwa, makauniyar biyayya ga shugabancin ƙungiya. Mu ma nan muna da shi, amma waɗancan sun fi mu makauniyar biyayya. Ni yanzu wallahi na taɓa faɗin wannan a majalisin nan na faɗa. Ida Sheikh Abdullahi Balalau zai turo takarda zungureriya cewa daga yau yana ba da umarni daga sama a saki hannu a sallah, wallahi sai dai shi ya saki hannu, amma wallahi ni ba ni saki. Ko kuna fahimta? Da zai sako takarda cewa a riƙa yin sallama ɗaya a sallah, Sheikh Balalau nake magana, shine shugaban ƙungiya ko na Afirka gaba ɗaya, yau ya ce a koma sallama ɗaya, sai mu ce a'a akramakumullah, sai dai ku ku koma sallama ɗayan nan, mu dai muna nan a sallaman manzon Allah. Kuna fahimtar matsalar? Kun san irin wannan maganganun da ke yi kuna kai karata, to yanzu ba ku kai ni, ai ba sauka ne ba. Eh, mai hali ne, ba ya barin halinsa, ko ba haka ba? A to karatu, bari in maimaita karatun. Ya ce abin da ya fi ɗaci ma tarbiyatul afradi ala ta'atil amya, tarbiyyantar da ɗaiɗaikun mutane akan biyayya, makauniyar biyayya liqadatil jama'a, ga jagororin ƙungiya. Ana ganewa? Wata biyayyar da ake ta saba wa Allah. Akwai biyayyar da muke a ƙungiyance ta saba wa Allah, ba daidai ba ne. Ana ganin shugaba akan kuskure sai kowa ya shiru saboda kada ya laifi ko a ce mishi dan adawar shugaba. Ina jin duk bai wuce haka ba. Wannan ba daidai ba ne. In dai da don Allah muke yi, to duk wanda ya yi ba daidai ba ko ana ga ya ɗauki hanyar da ba daidai ba, sai a gyara. A yi ƙoƙari a gyara, kuma ko da ba za a ji daɗi ba, ba a taɓa samun mai kawo maka gyara ba kana jin daɗinsa. Sai idan ka shiga kabari za ka gane shi wane ne masoyi na a duniya. Yau gashi ina girba alkhairin da ya min na ɗora ne akan daidai. Muna gane wannan ko? Don haka a daina biyayya makauniyar biyayya. Ai shugaba ne ya ce, ai umarni ne. To don umarni ne fa sai yaya? Wai daga sama. Sama ta nan kusa koko sama ta can asali? Ko ba haka ba? Wace saman? Wai umarni ne daga sama. Eh?
To shikenan, to magana ta fito kenan. Wa yastadilluna bi qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, masu cewa dole sai an yi biyayya, makauniyar biyayya ga shugabanni na ƙungiya, suna kafa hujja da man yuti ila amira ko faqad ata'ani. Annabi ya ce duk wanda ya shugaba biyayya, hakika mun biyayya. Wa man ya asil amira, wanda ya saba shugaba, faqad asani, wannan ya saba mun. Kuma ingantaccen hadisin Bukhari. Yanzu ya kenan an samu hujja ko? Yawa. Eh, wato daɗin abun karatun ake kai ba tashi ba tukun. Bari mu je gaba. Eh, warasu masu wannan kawo wannan hadisin a matsayin biyayya, ai an ce ayi biyayya, to masu kawo wannan hadisin ai ta biyayya makauniya sun manta, au jahalu, koko sun ma jahilci anna ta'atal amiri, shugaba, yin biyayya ga shugaba, muqayyadatan bi ta'atillahi azza wa jalla, bi ta'atihi lillahi azza wa jalla. An yi mata quyudu, an daure ta kyam a kafar yi wa Allah biyayya. Idan shugaba ya wa Allah biyayya, a ƙarƙashin yin biyayyarsa ga Allah ya yi kira a yi masa biyayya, to shi ma sai a yi masa. Idan shugaba ya ƙi yin biyayya ga Allah, ya bi son ransa, ya ce a mai biyayya a kan son ransa, sai a ƙi mai biyayya. Kamar wanda ya ce ga yadda annabi ya sallah da riƙe hannu, sai ya ba da umarni a sake hannu, sai a ƙi a yi masa biyayya. Ko wanda ya ba da umarni a yi sallama ɗaya dole har ma ta zama uniform a masallatai. Ni yanzu dan na zo masallacinka ka yi sallama ɗaya, ko haushi baka bani, dan na san kana da ɗan dalilinka, ɗan dalili. Ana ganewa? Yawwa, ko sa akwai dalili, akwai ɗan dalili. Baka ban haushi, kuma bai hana in bi ka sallah. Eh, bai hana in bi ka sallah. Dan ka saki hannu, ni bai hana in bi ka sallah. Kuma ba ni ganin cewa baka da sallah. A kana da sallah, don ka saki hannunka kana da sallah. Ana ganewa? Sai dai ka bi san rai, ka yi sallah cikin san rai. Eh, iyakata kenan. Ko da ba zai ma daɗi ba, ka yi sallah ka cikin san rai, ka saba wa annabi da gangan, matuƙar ka sani. To kaji ai masu cewa kawai ai ta makauniyar biyayya ɗin nan, to lalle sun jahilci cewa da'a ga shugaba to tana dai bi ne ga da'a ga Allah da manzo. In ya ba Allah da manzo, ai masa da'a. In ya saba wa Allah da manzo, sai a yi watsi da abin da ya faɗa, a ɗauki abin da yake da'a. Shi yasa da'a kala biyu ce. Akwai at-ta'atul mutlaqa, akwai at-ta'a al-muqayyada. Da'a biyayya kala biyu ce. Akwai da'a sake kai tsaye sakakkiya ko? Akwai da'a ƙayyadadda. Da'a sakakkiya wanda baka tambayar dalili, kawai bi za ka yi, ita ce da'a ga Allah da kuma da'a ga manzan Allah. Saboda Allah ta'ala cewa wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, ko ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Wannan wawun da aka kawo ta yanke tsakanin maganar da aka yi ta baya. Ati'ullaha wa ati'ur rasula magana ce guda ɗaya ake, amma nan da aka ce wa ulil amri minkum, suwaye ma ulil amri din? To sai Ibnu Abbas, ka duba tafsirai, tafsirin Ibnu Kathir da sauransu, cewa humul ulama'u wal umara, su ne shugabanni na musulunci, su ne malamai sannan shugabanni. A ƙa'idan musulunci an fi yin biyayya ma ga malamai, domin su aka fara kawowa. Humul ulama'u, in aka ce wa ulil amri minkum, ana nufin al ulama'u wal umara'u. Jama'a ana ganewa? Yawwa, a kalli abin ya zo. So don haka dai ala ayi hal mu sani cewa da'a ga duk wani shugaba tana nan dai kayyade da da'a shi ga Allah da manzon Allah. Wa annahu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq azza wa jalla. Babu da'a ga wani abokin halitta wurin saba wa mahalicci Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna ganewa? Babu da'a ga wani abokin halitta wurin saba wa Allah. Bi ma'ana duk wanda ya zo da wani abun da saban Allah ne, saban manzan Allah ne, to dai ba za a yi masa da'a ba.
Ana gane wannan? Kuma kowane ne da ya zo da wannan sai a ajiye mashi. Rawal Bukhari fi sahihihi an Ali radiyallahu anhu qala. To na tsallake ko? Wa nasu kadhalika qawla Abi Bakarin. Haka nan masu waccan fahimta cewa aiwa shugaba makauniyar biyayya. Wallahi wasu da suke biyayya a yi haƙuri a cikin ƙungiya ko izala ne ko wace kowane ɓangare kake, kai da kaga abin da wani yake yi, wallahi malam ba biyayya yake yi ba, fada yake. Dan akwai bambanci tsakanin biyayya da fada. Har yanzu wanda bai iya tantancewa tsakanin biyayya ba da fadanci, bambadanci, fadanci da biyayya, wannan mutum yana cutatuwa da tumasanci. Allah ya saka da alkhairi, kalmomin suna da yawa. Bambadanci, tumasanci da ire-iren waɗannan abubuwa, wanda bai tantance su ba ya fi kowa cutatuwa. A yau idan ka ɗauki 'yan boko, mafi yawan gidajen 'yan boko musulmi arna ke aiki. Dalili suna cewa arne ya fi biyayya, ba biyayya ya fi ba, lambo ne, fada ce, yana da manufa. Wani kawai ba albashinka ma yake karɓa ba, a'a, an aiko shi ne daga wani wuri ya san sirrin gidanka, yana can ne ake biyan sa albashin na gaske. Kai naka kawai yana karɓa ne cikon lokaci. An turo shi ne ya san gidanka ciki da bai, kuma bai da buƙatar ya kashe kama. Abin da yake so kawai ya kai bayanai, me kake da shi, da me da me kake ci, me kake kaza, duka yana wa gidansu aiki. Wani karatun kila ban san ko za a gane shi a rufe ba. Yana wa gidansu aiki. Don haka don ka cika gidanka da arniya nani tana kula da 'ya'yanka, ko a samu wani ƙato yana yawo cikin matanka da suna yana ma guga ko yana dafa maka abinci, wannan sakarci ne daga gurinka da kuma rashin sanin mutuncin kanka. Duk mutumin da ya san mutuncin kansa bai ɗauko ƙato baligi ya aje cikin gidansa da sunan cook. Hai bi isa haula'i, tir da wannan cook. Ka ɗauko ƙato baligi ka aje a gidanka yana tare da matarka, ka ma tafi ofis ka basu tare, wai yana dafa mata abinci. To ita me amfaninta? Tambaya ma ka ce wai ita 'yar gidan uban wace ce? A ƙware kuwa shi ne. To ai mu ɗauki Fatima ɗiyar manzan Allah, ta yi hidima gidan miji. Wannan da ka auro 'yar gidan sarki ce ko? Sarkin ina? Kaga mutane sarki, sarkin ina? Ana maka maganar Annabi Muhammad. Diyarsa tana dafa miji abinci, abincin ma sai ta niƙa shi hannunta ya bororo. Bayi ma ta ce a bata baiwa a gida ta taya ta. Annabi ya ce a'a, a yi wannan aikin na a samu rahama Ubangiji. Ce ka auro wata diya ka aje a gidanka tare da ƙattawa suna dafa mata abinci tana yawo cikin gida, to me amfaninta? Eh, an samu wata fitsararra kwanan baya, wai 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 dafa wa miji abinci ba dole bane. Haka take faɗi. Eh, dafa wa miji abinci ba dole bane. Har ma ni ina ga an turo mu wannan tambayar a tafsirin wata shekara, na ce gaskiya ne, ba inda ma aka ce dole ne, kuma ni ma in zauna da ke ba dole bane. Ko ba haka ba? Yawwa, sai in ba da cigiya a cikin gari, in ce ina cigiyan mata mai dafa wa miji abinci. Eh, ni ina son a dafa mun abinci. Yanzu kai in gama karatun nan je ba tuwo, akwai matsala. Saboda Allah, ai akwai matsala. Jama'a kuna fahimta? A ce yanzu in gama karatun nan in tashi in buga mota kilomita kaza in tafi gida, sai kuma in ɗauko tukunya ina wanke zan ɗora. Anya kai akwai sake. Jama'a, irin wannan matsalolin yan almaniya suke kawo su. To mafi yawa za ka samu 'yan boko ba su bambancewa tsakanin biyayya da fada. Su arna da kuke ɗauka a gidajenku suna muku aiki, ba biyayya suke muku ba, fada ce. Shi ko musulmi ya san daraja kansa, baya yin abin da ya ƙetare haddi. Arne yana iya kwanta maka ƙasa kwance, ka taka gadon bayansa ka wuce, an jima ya kashe ka. Shi yasa aka samu wani arne a Kamaru ya lallabo da biyayya, ya lallabo, ya lallabo, ya zo wajen shugaban ƙasa Salihijo, yana masa biyayya, sai da ya lallabo inda yake, Da ya ga cewa yaronsa ne na hannun damansa, kasan mutum ba ilimin addini, sai ya ɗauki gwamnatin ya bashi, sai tafi aikin haji ko? Ya ɗauka ya ce to ɗan riƙe in je in dawo. Gawarsa ma ya bari an kai ƙasa. Har yau musulunci bai da ƙarfi a ƙasar. Shi yasa me Allah ya gaya mana? La ya'alunakum khabalan. Suka samu dama ba sa takaita muku banna, ba sa raga muku. Ya kamata a ce hankalinmu ya zo jikinmu. A nan ma haka aka yi. To kaji wannan jagoran namu Sardauna, Allah ya gabata masa. Malam ɗan kunama ya kiwo, ya sa shi makaranta, ya mutunta shi, ya kai shi makaranta, ya kai shi aiki, ya mai duk abin da ya mai, daga baya ya dawo ya kashe shi. Kai malam, Allah bai gaya maka magana ta zamba haka ba. Ana fahimta? Allah bai faɗin magana ta zamba haka ba. Ba su da amana, ba su da amana. Allah ta'ala cewa innahum in yathqafukum, idan suka samu ‘yar dama a kanku, yakunu lakum ada, za su zame maku makiya na gaske. Wa yabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, su shimfiɗa hannayensu suna cutar da ku da rubutu, suna cutar da ku da duk hanya da suka samu. Wa alsinatahum, da harasansu. Wa waddu law takfurun. Yan uwantaka in dai arne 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 ne malam, ko a ina yake. To kaji ko arnan Madina ne, sunan shi arne. Wato arnan Madina alkufuru millatan. To kaji ka mutum ita wani shatale tale akan arna, ka dai gama muna jiran ka, bari mu sha shayi ka gama shatale talen zaka zo, kada ka gama gina mu rushe. Ko ka san su kafirai akwai kala kaza, akwai iri kaza, ina nan ina shan shayi. Kana gama ce ka gance alkufuru millatan wahida, shikenan ba a rushe magana ba. Yawa. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu, duk arna ne, magana ɗaya ce. Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka wannan gefen sai mun kula da shi, bambanci tsakanin biyayya. To mu dawo 'yar gida. Wani da kaga yadda yake wa shugabanni a ƙungiya, kasan wannan ɗan neman gindin zama ne. Ana ganewa? Shi yasa wani lokaci shugabannin su kuma ba sa ganewa, sai masu irin wannan munafuncin da iya yin, sai a samu mukamai a ba su, su dawo su ta cutar da na baya. Haka yake faruwa. Amma muna roƙa musu Allah, Allah ya yafe musu, ba sani ba ne shugabannin. Ana ganewa? Iya makirci, iya bambadanci, iya kaza, iya kaza. Shi yasa a wasu lokuta na abin gaskiya ya kasan shi kai ma. Eh, da za a ce kai ne shugaban yan bambadanci, in ka je wajen malam za ka gane cewa lalle akwai buƙatar ka je ka sako karatu. Duk abin da kake kare yake kallon ka. Zan iya tuna wani lokaci za a tafi wata babban lacca, malam zai je babban lacca, masu mota suka kawo motocinsu, mutane suka taru, kowa so yake malam shiga motar shi. Ai ko ya kira ni ya ce ka san daidai wuri kaza? Ya ce eh na sani. Ya ce to ka je wajen ka tsaya da mashin ka jira ni. Lokacin Vespa gare ni ina zuwa karatu. Wallahi ta cikin ciyawa ya bullo, ta cikin daji, ta cikin ciyawa. Sai dai suka ji kawai lecture ta ci gaba, an yi nisa suna nan tsaye-tsaye da motoci. Ga masu motoci hada masu jifa-jifai. Wani lokaci zai ce mun an tashi karatu za ka yi ni wani wuri, kai ma baka sani, yadda ce ma yi dama, yi hagu, yi dama, miƙe, shikenan har aje inda za a. Ashe kaga yana nan yana kallon kowa, yana muraƙaban kowa. To dole ne gaskiya shugaba a matsayin unguwa kake, a'a kana local government ne, a'a kana na jiha ne, a'a kana na ƙasa ne, na duniya ne kai malam, sai ka sa ido akan yan bambaɗanci. Wasu buƙata ke kawo su, su liƙe wa ƙungiyar su samu wani abu. Wani ma liƙe ku ɗauki hoto, ya ɗauki hotonka da nashi ya je bara. Ni ne mai wa shugaba hidima, Allahu akbar, yanzu na yi tuntuɓe a ce baki.
To kaji, da yawa idan mutum ya zo da abu kawai dai ka ƙyale shi, amma kar ake kallon shi. Kuma wasu in baka iya bambaɗancin ba baka zuwa ko ina, sai a daɗe ba a yi da kai, ce wannan ku rabu da shi. Idan ba haka ba sai kai mamakin wani aka ya zama shugaban al'umma ta wace hanya in ba ta wancan makircin ba. A ƙulla can, a rushe can, a ɗaure can. Wani ɗan uwa muna wannan magana da shi jiya, na ce kai malam mun gode wa Allah, Allah ka ƙara mana abin da za mu yi na sana'a. Idan kana da sana'a kana ɗan samun da kake cin abinci ka huta. Irin wannan munafuncin kuma da bambaɗancin nan na yi ƙoƙarin in koye shi na kasa koya, da na yi sai in haɗi wallahi jama'a. Ka iya bambaɗancin ma ya gagara, abin ka rasa baiwa ce. To na yi na kasa koyo, ya gagara. Kawai na ga dai yadda dai Allah ya yi ni sak ɗin nan kai tsaye kawai kai tsaye ne. In mutum zai mu'amalance na haka ya mu'amalance, in bai yi kawai mu kama kowa ya kama gaban shi. Amma ban iyawa kaga an zo mutum yi ta faɗin wasu abubuwa.
Bala a zamfari wannan abin shi ya ci shi a masallacin. Da ya amincewa. Su suka yi ta cin gindin shi.
Ai abubuwa Allah shiga bata bala. Wato har kullum na sha faɗin wannan ba tun da ka riga ka kama suna. Kaga da yawa nan na taɓa gaya mana yanda aka yi da ni a masallacin Juma'a, kuma da ƙananan shekaru. Ko? Da ƙananan shekaru. Wannan abin sai dai ka faɗe shi a babin lalura. Waɗanda suka yi ta ni dai ban samun komi a masallacin nan in ba shan wahala ba albashi, sai a kai sha'i ban karya ba. Ina nan kuma ina karantarwa, in ba da asuba, in ba da karatukan littafai, in yi tsakanin abin nan har magariba har isha'i. Ashe wasu suna ganin na zama babba. Ka taɓa ganin babba mayunwaci? Kana cikin yunwa mutum na maka hassada da yunwa. Wannan abu ne da na gani da idona. Waɗanda suka kai nan su kai nan har aka kai lokacin da na ce na aje masallacin na bashi. Yau da muke magana da ku insha Allahu zan iya ƙirga an fi shekara 20 tun da na sa kafa na bar gurin, ko dakalin gurin ba sake takawa ba. Na daina da'awa, na daina addini, me ya canja? Waɗanda suke ta wannan kai komo ɗin, ɗaya daga ciki da sunan limanci fa, sai gashi an zo an zauna cewa malam ya sace janareton masallaci. Liman fa, liman waɗanda suka shi yasa ka daina murna yaro karanka ya kama zaki. Wai kun yi munahunci kun tura wani, wai kun tunkuɗa wani, ba inda za ku, ba abin da zai canja. Ana ganewa? Ba abin da zai canja, babu shi. Wallahi jama'a, wannan na ikhtibarinsa daban-daban, mawaƙif daban-daban. Kawai ka zauna ka yi aiki domin Allah. Ana ganewa? Ka zauna ka yi aiki domin Allah. Wane ya ce, su wane sun ce an yi kaza, za a yi kaza. Kai ni ban taɓa ganin mutane masu munafunci irin namu ba. Munafunci. In ka matsa mun sai in buɗe ta, amma dai a bata a haka. Wasu irin al'umma ne mu. Yanzu wannan da ake cewa ya saci janareto, kaga ai ƙarya ce. Eh? Matsala aka samu, irin yunwar da aka banne da ita, irin ta aka bar shi da ita. To shi lokacin ya fi ni yawan iyali. Kaga kenan yanzu ni da ya tuttura aka kora, ba abin da ya canja. Ku lura, ni fa ba cewa aka yi bari ba, ni ne na ce na bari. An gane bambanci? Saboda ban yin an kai inda ban iya yi, na bari, na kama wata harkar daban. Abin da yawa. Janareton masallaci ya lalace, an ɗauka an kai gyara, shi ya jagoranci aka kai gyara. Da aka kai shi gyara, abubuwa yau da gobe ta sa ya karɓi wani kuɗi a hannun mai janareto saboda talauci.
Cewa wannan kuɗin in na dawo maka da shi zan karɓi janareto. A matsayin janareton da na kawo shine damanun na in na kawo a ba da. Amma zuwa aka kace ya saci janareto, sata yana nufin ka shiga hirzi. Ai akwai ka'idar sata musulunci, ka shiga hirzi. Amma saboda cin mutuncin malami, har yau in na tuna abin nan yana mun bakin ciki. Da ba haka ya kamata a yi wa malami mai da'awa ba, wanda yake shiga gaba ku bi shi sallah, kuma shi kuke gaya wa duniya ɓarawo ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu in ma ya isa ta ba a gani ba, ku ba kwa rufa mashi ba? Ta ko ba shine ba? Kai fantaha wa'anda suke haɗawa da shi a yi wannan, su yau kuma su suka ce mai haka. Ni a duniya ban ga rigima ba akan masallaci. A wurina masallaci ba abin rigima ba ne. A wurina, ana ganewa? Masallaci ba abin rigima ba ne ni a wurina, ban san a wurin wani ba. Eh, masallacin da nake ba da sallah na juma'a, wani watan ma sau ɗaya nake sallah. Hai akwai mutane, ko ba haka ba? Suna da basirar su, ka bar wani shi ma ya ba da sallah a ji irin tasa mai basirar da kuma saƙon da yake so isar wa musulmi. Ba sai an ta rigima ba. Ni ban ga rigima akan masallaci ba. Ku yi mana addu'a Allah ya ba mu jari, mu kama sana'a, mu zauna wuri ɗaya mu yi ta sauke ƙawa'idi da yara, a sauke ƙawa'idi a maimaita. Lahiya lana wa lahiya alaina, ba ruwanmu da rigima da kowa. Ko ba haka ba? Wallahi ka huta. Masallaci ko ina a ce ai ta yi, menene zai canja? Wane masallaci ne in ka ba da sallah za ka aljanna kai tsaye don ka ba da sallah? In an same shi don Allah a gaya min, har alfarma zan nema. In dai ka ba da sallah za ka aljanna, in dai akwai shi guda. Don haka ɗaliban ilimi a shafa wa zuciya ruwan sanyi, a daina makirci, a daina kai sarar juna, a daina kai gulmar juna, a daina kai wa shugabanni gulma. Matsala ce ba ta taimakawa. Eh, sai yanzu nake fahimtar maganar malam da ka zo ka yi sallama, tun kafin ya buɗe zai ce maganar kirki ka zo da ita. Wallahi tun kafin ya buɗe zai ce maganar kirki ka zo da ita, saboda wallahi kai babu fuskar da za ka yi gulma. Amma da wani tsautsayi zai ɗauka ya zai kai gulma, don Allah ya je kai, shi zai zo ya ban labari. Wani lokaci matsalar ma daga jagorancin ne. Ai wallahi in aka yi ma wani abun gobe baka dawowa. Eh, in aka yi ma wani abun gobe baka ɗauko gulma ka kawo. Amma malam a ce mutane ga gemu sai gulma. Ta ya a ce gemu ne na gaskiya ne zai haɗu da gulma? Kana sunna, wace sunna ce ke haɗuwa da gulma? Ba dai ta annabi ba, sai dai sunnar shaidan. Makirci, bambadanci, shashanci, abubuwa malam gaya nan. Wane ya yi kaza, wane ma ya yi kaza, wane ma kaza ne. Kullum mu ne zaman sulhu, sulhu matacce, sulhu na banza, mara amfani. Allah ya ba mu iko mu gyara. Bari mu je maganar sayyidina Abubakar lokacin da aka ɗauke shi khalifa, ko ya ce ati'uni ma ata'atullaha fikum, ko ku mun biyayya matukan nawa Allah biyayya, fa ina asaitullah fala ta'ata li alaikum, in na saba wa Allah kar ku mun da'a. Wannan hadisi na Imam al-Bukhari da na fara karanta shi dazu daga Aliyu dan Abi Talib ya ce ba asan Nabi sallallahu alaihi wasallam sariyatan, wata rana annabi ya aika sariya, sariya yaƙin da bai halatta ba ko, amma ya aika. Wa amara alaihim rajulan min al-ansar, ya shugabantar musu da wani mutum daga cikin mutanen Madina. Wa amarahum an yuti'uhu, annabi ya ce ku masa biyayya matsayin sa na jagora. Eh, qalu suka ce bala, suka ce haka za ya rasulullah. Qala ya ce azamtu alaikum lama ji'tum, ko to na tsallake kenan. Faqadiba alaihim, wata rana sai ya fushi da su. Wa qala ya ce alaysa qad amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an tuti'uni, ashe ba annabi ya umarce ku ku mun biyayya ba? Ba haka ba ne? Kalu suka ce bala, haka ne, annabi ya ce mu biyayya. Yace azamtu alaikum, to ina tilasta ku, ko ka ce ina rantsuwa. Eh, wato lama jama'atum hataban wa aqatum naran, ina na rantse da Allah, ko kuma ka ce ina tilasta muku Ku tara itace, ku kunna wuta, ku hura wuta, summa dakhaltum fiha, sannan ku shiga ciki ku ƙone. Wasu mutane suka samu shugabanci sai sun wuce makiɗi da rawa. Ba yau ake ba. Eh, ku tara, ku hura wuta. Fa jama'u hatsaban, suka tara itatuwa, fa auqadu naran, suka hura wuta. Eh, suka hura wuta. Falamma hammu bid dukhuli, lokacin da suka yunkura za su shiga wutan saboda biyayya, faqamu yanzuru ba'duhum ila ba'd, sai suka tsaya turus, ɓangare na kallon ɓangare, anya ma shiga. Faqala ba'duhum, sai ɓangare suka ce inna ma tabi'ina annabi sallallahu alaihi wasallama firaran minan nar, mun bi annabi ne fa dan mu guje wa shiga wuta. Afana da kuluha, yanzu ma zo mu shige wuta. Fa bainama hum kadhalika, suna cikin wannan hali, idh khamadatin naru, sai wutan nan ta mutu. Wasa kana ghadabu, shi kuma Allah ya sa fushinsa sai ya sauko. Fa dhukira lin nabi sallallahu alaihi wasallam, aka ambata wa annabi wannan kissa, abin da ya faru, gashi gashi gashi, wane ne shugaban su yayi fushi, ga abin da ya ce su yi. Fa qala, sai annabi ya ce law dakhaluha, da sun kuskura sun mai biyayya sun shiga wutan nan, ma kharaju minha abadan, har abada ba za su fito a cikin wutar ba. Inna mata'atu fil ma'ruf, ana biyayya ne idan mutum ya kawo abin da yake addini. Inna mata'atu fil ma'ruf. Muna ganewa? Wannan shine. Bai yi wa ce ai ta bi kawai haka nan, raƙumi da me da akala. Kamar da ya kamata a tsaya nan ko? Eh, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To ƴan uwa, kafin mu wuce kai tsaye, bari mu haɗa da wannan sako guda biyu, kowa ya zauna. Sako na farko, babu ko shakka illa da ta taso mana a cikin zamantakewa, abin kamar wasa, amma ya fara shiga zukatan wasu mutane. Muna tura karatu ko hutubobi, za ka ga mutum kamar mai hankali sai ya kunduma mana zagi, wai saboda muna magana akan rikicin da ake so a hassala tsakanin Hausawa da Fulani. Jama'a, mun yi wannan bayani miraran wata kiraran, ba dukkanin Bafulatani ba ne ɗan ta'adda, bal hasali ma masu ta'addancin nan cikin Fulani mun cika mu ce kaso 20%. To ko da kaso 50 ne, ya dace mu yi wa ƙabila guda kuɗin goro. Wannan shine abin da muke faɗi. Wannan abin da ake gani na rigima tsakanin Fulani da Hausawa, bari mu yi muku ɓaro-ɓaro, wannan abin Faransa ke ɗaukar nauyinsa. Wannan jaruma Hausar, abin da ya kamata mu gano a kanta duk mun gano. Ana ganewa? Yanzu mun daina magana a kanta. Kawai wata 'yar kwalta ce kawai, 'yar titi. Su ba mu da buƙatar mu ɓata lokaci. Ina ga ranar yaushe ne na kwana, na je Kano ranar Litinin, na kwana Talata na baro. A sallar asuba a hotel ɗin da na kwana, ban san cewa Professor Mansur Sokoto shi ma'ana ya kwana ba, sai muka haɗu a sallar asuba. To Allah ya sa mun haɗu mun tattauna magana da ba zan kawo mana magana ba, amma daga ciki akwai wannan. So don haka kowa ya ƙyale jaruma Hausa a banza da ita. Yanzu dai kwangila da ta ɗauko daga Faransa, Allah ya tona mata asiri. Wannan jaruma Hausa ba Najeriya take zama ba. Wannan shine ɗan abu da zan buɗe mana, ba ta Najeriya kwata-kwata, da ita da ɗan jahannama duka 'yan iskan duniya ne kurum. Ana fahimta? To don haka kar ku yadda a haɗa ku rigima. Hausa Fulani ba abokan gaba ba ne. Babu shakka, babu shakka mafiya yawan waɗanda ake bandit da su Fulani ne. Su ko Fulani an yi amfani da abu biyu zuwa uku ne wajen ɗora sa wannan masifa. Abu na farko, an yi amfani da jahilcinsu, an yi amfani da jahilcin Fulanin daji, don mai hankali da ilimi na addini da na zamani baya yarda da wannan. Abu na biyu, an yi amfani da wato talaucin da suka samu kansu a ciki, domin abubuwa sun musu tsauri a cikin wannan dajin da suke. Don haka sai aka yi amfani da wannan talaucin aka ɗora su kan abin da aka ɗora su da shi. Abu na uku, wato an yi amfani da zalunci da aka yi ta musu a baya, yadda sarakuna ke cinye shanunsu, masu unguwanni. Jama'a, ko kuna fahimta? Wannan abin da ake musu yana ƙona musu rai, ya daɗe yana musu ciwo. To yau sai ake amfani da shi ana zuga su. Waɗanda aka zuga daga ciki, ba duka ba, sai suka ɗauki wannan layi na ta'addanci. Aikin da yake gabanmu a matsayinmu na musulmi, Shine mu fatsama daji inda Fulani suke, mu karantar da su addini. Kun san da ni ba ni da fahimta a yi sulhu da su, so kawai nake a kashe su. To amma na dawo daga wannan, na yi taraju'i daga wannan fahimta. An fahimta ai?
Akwai na huɗu malam kamanta.
Eh, na'am.
Su ba su da tsoro.
Ai mutumin daji bai san tsoro ba, kuma shi ya san dajin. Ai abubuwan suna da yawa. Manyan abubuwan guda ukun nan ne: talaucin su, jahilcin su, an yi amfani da zaluncin da aka yi musu. Sai aka samu mutane ne mayaka kuma masana daji. Yanzu in ya ga daji ne yanzu nan zai iya bullewa Lakwaja, kai baka san inda ya bi ba, kai ka je kai ta cin kwalta, shi kuma ya zagaye. Ana ganewa? Fulanin nan yan uwanmu ne. Allah ya taimake mu, kaso 99 duk musulmai ne. Yanzu Allah ya jarabce mu kuma sun fada wani hali. Wane taimako muka yi musu na su dawo kan daidai? Wane taimako muka yi musu? Eh, don haka mu taimake su da addu'a, Allah ya shiryar da su. Abu na biyu, mu taimaka da duk abin da muke iya taimaka a isar musu da ilimi. Sannan mu daina ɗaukan maganar da zafi kamar ƙabilanci ne tsakanin Hausawa da Fulani. Babu ko shakka abin ba haka yake ba. Magana ce kawai na wasu mutane da suka sa kansu. Shi yasa ai ana kama Fulani, suna kama yan uwansu Fulani. Dan kana ba Fulatani yau, yanzu ni suka same ni za su ƙyale ni? Kama ni za su nemi kuɗi. Ni ba Bafulatanin ba ne? Ni ba Bafulatani ne, uwa da uba. Amma in suka damƙe ni, kuɗi za su sa. Ashe kaga ba magana ba ce ta kabila. Ba su ce a'a in sun je makaranta kaza su kama 'ya'yan Hausa kaɗai ba, abun ba wanda ba a kamawa. Don haka don Allah jama'a, kanmu ya waye, mu gane wannan sharrin da aka kullo mana da waɗanda aka ba kwangilan wargaza kanmu kuma suna yi. Lokacin da aka yi Boko Haram, ba amfani aka yi da 'ya'yan ƙasan ba? 'Ya'yan ƙasan, sai da aka duba 'ya'yan ƙasan. In ba haka ba, ta ya za a yi a ce kana musulmi, kana kira kan musulunci, amma a ce arna manya-manyan rukunnan kafirci na Najeriya suke tsaya maka a kotu? Ai kaga akwai lauje mai a cikin naɗi. To wannan mu waye, mu waye. Abu na biyu da nake so in yi magana, mu a siyasan nan da ake yi ta Najeriya, ba mu da wata jam'iyya da muke goyon baya. In musulmi ne, muna goyon bayan musulmi. Kwanan baya za a ji mun ce a jihar Nasarawa a zaɓi AA Sule. Ana ganewa? Har taron dangi kafirai suka yi don a kada shi saboda yana musulmi a jihar Nasarawa. Don da yake jihar Nasarawa zai gaya maka wannan. Ba mu ce shi AA Sule wani wankakken mutum ba ne. Cewa da aka yi a zaɓi AA Sule, to saboda shi AA Sule musulmi ne. Kuma wallahi, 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 rantsuwar musulmi yana taimakon musulunci ta inda ake zato da inda ba a tsammani, sai dai ba komi ake bayyanawa ba. Zaman nan da ne ya kamata in faɗi abubuwa, amma magana ta iya zuwa kunnen da ba a so. Kawai ku bar shi a yana yin abin da yake iyawa. Ai an fahimci wannan. To yanzu ga yanan zaɓen nasa kamar an soke, ana kotu. Almatsalub a wurin musulmi shine mu sanya shi a addu'a, wannan kujera tashi Allah ya kwato ta. Wannan kujera tashi ta AA Sule Allah ya kwato ta. Allah ya tabbatar mashi da wannan kujera. Babu ko shakka duk kirkin kafiri baya daidai da musulmi. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun. To mu kun ji dalilin mu. Eh, zan iya cewa ni ban taba ganin sa ba fiska da fiska. A iyaka kenan ko? Kuma ba wata alaka ce ta kud da kud ba, a'a, ni a fahimta na shine musulmi, shine namu. Idan ka ce yana da kurakurai, Allah ya sa ya gyara. Don haka mai girma gwamna AA Sule, gwamnan Nasarawa, mu sanya shi cikin addu'a. Wannan kujera muna roƙon Allah ta'ala ya batta a hannun musulmi. Wannan kujera Allah ya batta a hannun musulmi. Muna roƙon duk ɗan uwa musulmi su sa abin a addu'a. Yawwa, kar ka ce ai a'a ba ruwanmu da ko menene. Mu abin da muka sani yaƙi ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba ma fatan jihar nan ta faɗa hannun kafirai, ba ma fata haka. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki AA Sule akan wannan shari'a da ake yi. Yana da kurakurai a matsayin shi na musulmi, Allah ya bashi iko ya gyara. Allah ya taimake shi kuma Allah ta'ala ya bashi nasara a wannan shari'a da ake yi. Wannan ita ce fahimtar mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.